Me fa'ida da amfanin wani biki da za a yi na Quranic Festival? Don Allah, me fa'idansa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Yana da fa'ida? Bai da wani fa'ida, bai da amfani. Saboda kafin a yi taron, wanda Allah ta'ala ya musu gamdakatar suna karanta Alƙur'anin su ba dare ba rana. Yatluna ayatin lahi ana al-lail wa atrafan nahar, suna karantawa dare da rana, ba su bar karantawa ba. Na biyu, akwai wani aiki da yanzu har za a ce za a yi shi, wanda idan ka ba da tambayar ka a matsayinka na wanda baka sani ba, ka ce a kawo maka kwatankwacinsa a magabata, wanda zai wahala a samu. Dala kana ganin wannan aikin a daɗin babu buƙatansa ne? Ba buƙatan haɗin kai ne a daɗin? Na? Akwai buƙatan haɗin kai. Kuma duk malaman sunna nan akan abin da suka yi ta yi kenan, a yi ta a samu haɗin kai, a samu haɗin kai, a samu haɗin kai. Akwai buƙatan a samu haɗin kan tun tun daɗin ma, ba wai yanzu ba ne. Kuma fikira da ilimi da dabara da salo na kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar hikima, wanda suka gabata sun fi na yanzu. Ina ganin haka ne abin yake. Ba wani malami a yanzu da zai ce wai ya fi kyakkyawan usulubi sama da wanda suka gabace shi. Sun yi kira ne zuwa ga addinin Allah bisa ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a kira. Da haka ba wani abin da ka zo da shi a yanzu ka ce wai na baya ba su san shi ba. Me yasa ba su yi ba? Sun ga bai dace a yi shi ba ne kawai. Domin inda ya dace da su riga ka yi. Don Allah, wa'azin da malamai suke yi a mimbarorinsu, ranakun karatukansu na ta'alimat ɗinsu, da wa'azuzzuka da suke yi a gurare daban-daban, da Allah shi ne zai sa a samu haɗin kai, ko kuma a tara mutane a shekara sau ɗaya kawai je su taru a waje, shi ne zai sa a samu haɗin kai? Karatuka. Shi yasa Annabi sallama da wa'azi aka san shi. Inda ya tura sahabi sai ce ka je ka kira shi zuwa ga su kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da karatuka aka sani, ba ta hanyar karanta Alƙur'ani aka san haɗin kai ba. Abin da aka sani da Alƙur'ani shine ana karanta shi ne don a bauta wa Allah a samu lada. Amma ka ba da asamin, tun da malamai ne suka shirya abin, su shiga cikin Alƙur'anin su nemo inda Allah ya ce haɗuwa a taru da wanda yake ya yi imani da Alƙur'anin, haƙiƙanin imani, da wanda imaninsa a baki ne, wanda ya nuna cewa in suka haɗu sun karanta shi yake sa a samu haɗin kai. Allah, mu muna ba mu sani ba, muna so a taimaka mana, a taimaka mana da ayar. In kuma an laluma cikin Ƙur'ani babu ayar, to sai a nemo mana ko hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin dukansu guda biyun nan shiriya ne, kuma daga cikinsu ake ciro shiriya. A ce gashi nan inda in an taru da wanda yake bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yadda Allah shine kadai abin bautansa, da wanda yake ganin akwai wasu wanda su ma sun cancanci a bauta musu, kai shi ma karan kansa yana ganin shi ma abin bauta ne, da wanda suke ganin Ƙur'anin ma bai cika ba, wai duk a haɗu a ce za a karanta. Abin da muka sani, Annabi cewa yayi ba mutanen da za su haɗu a wani ɗaki ko gida ko guri daga cikin gidaje ko ɗakuna ko guraben Allah, suna karanta Alƙur'ani, suna ƙaran junansu da ilimin da yake cikin Alƙur'ani, face sai rahama ta sauka musu, face sai mala'iku sun kewaye su, Face sai Allah ya ambace su a wajen wanda yake so, face sai abin nan abubuwa kusan guda huɗu. Iya abin da muka sani Ƙur'ani ake abin ɗinsa kenan, amma ba a ce a haɗu a karanta shi don a samu haɗin kai ba. In ko don a karanta shi a samu haɗin kai ne, sai dai in a zo a zauna a ce me ka fahimta da Alƙur'anin, wane ma me ka fahimta, a tattauna. In an tattauna, wanda aka gamsar da shi da baya tafiya kaza, sai a jawo shi. Shine wajadilhum billati hi ahsan, sai a yi mujadala, a tattauna da abin da yake mafi kyawu, amma ba karanta shi kawai ba. Karanta shi yana fa'idan karanta shi shine na farko ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da kake karanta shi kuma ka yi ƙoƙari ka riski ma'anan ayoyin, ka san me kake karantawa, ka kuma sa shi a aiki bayan sallah. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, littafi ne da muka saukar maka mai albarka. Don me yasa? Liyadabbaru ayatihi, don su bibiyi su riski ma'anan ayoyinsa. Wal yatadhakkara ulul albab, don masu hankali da kwakwale su wa'aztu. Don a haɗu a tara a karanta a samu haɗin kai. Karanta Alƙur'ani da wanda ya yi imani da shi haƙiƙanin imani da wanda bai ba baya sa a samu haɗin kai, sai dai ko a samu wani abu daban. Da haka ji tsoron Allah. Tsoron Allah na farko shine kada a ƙirƙiro wani abu wanda magabata ba su ƙirƙiro shi bayan kuma sun san da shi. Magabatan na littattafai suka wallafa na haɗin kai, sun wallafa littattafai yadda za a samu haɗin kai, amma ba su taɓa tara cewa a zo a taru a yi festival ba, da kowa da kowa a zo a haɗu, kuma a haɗuwan ma a tafi garin Abuja. Me yasa sai an je garin Abuja? Akwai garin da ba Allah ne subhanahu wa ta'ala? Yanzu garin Abuja idan ma ka ce za ka je karanta Alƙur'ani, ma'aikatan gwamnati ne yawanci, ba lallai ba ne ma wani ya san ka zo. Gane inda in kun je talakawa za su iya zuwa su saurara. Jihohin na yanzu da kowace jiha za a ce da a taru a karanta Alƙur'ani, talakawa za su fi fa'idanta, saboda a ce Abuja wa yake da wa yake, ba kowa yake da kuɗin zuwa Abuja ba. Kuma Abuja guri ɗaya ne daga cikin gurare 36 na Najeriya. Fa'idan ba zai ammame ba. Abin da ake gudu, a zo a ce to an mai da shi a wannan rana, a wannan shekara, a wannan wata, a wannan lokaci za a dinga zuwa ana karanta shi duk shekara. Bayan waɗannan sun shuɗe da nufin haɗin kai, wasu kuma ce to ai addini ne, saboda Alƙur'anin karanta shi ibada ne. Kaga su maƙsad ɗinsu ba sun yi don ibada ba, sun yi don su ce wai addini ba ne, tare da cewa akwai ayyukan da ko baka ce addini ba addini ne, ko baka ce ibada ba ibada ne, ko baka faɗa ba ibada ne. In dai ka ce a zo a taru a karanta Alƙur'ani, to mutum bai sai ce maka mu'amala ba ce, dole ibada ce. To tambayan farko, waye ce a ringa haɗuwan a rana kaza, a guri kaza, a lokaci kaza? In ka cire hadisin Annabi sallama da ya ce a ɗakin Allah, bai sa rana ba, bai sa lokaci ba, ko da yaushe. To amma sa rana yana daga cikin abin da ake gano ibada, yana daga cikin abubuwan da ake iya gano ibada shine a sa maka rana, kamar ran sallah an sa maka rana, in ba a ran sallan kai sallah ba, inda sunan idi ne, Allah ba zai karɓa ba. Haka nan ranakun aikin haji an sa musu ranaku, in ba a ranakun kai ba Allah ba zai karɓa ba, kuma ko a gurin kai aikin hajin Allah ba zai karɓa ba. Da haka suna daga cikin ababen da ake iya gane ibada da su shine sa musu rana da lokaci. To yanzu a sa wannan ranan da wannan lokacin ta yadda in ta kewayo a wannan ranan da wannan lokacin za a yi, da Allah ba zai zama ibada ba, zai mai da shi ibada. Wani sai ya ɗauka cewa in ma ba a ranan ba aka yi ma abin bai yi ba.
Ƙarshe kun sai kaga abin da shi ya kamata ya hukunta wani abu, sai wani kuma abu zai hukunta shi. Abin da nake nufi, Ƙur'ani shi ya kamata a ce ya hukunta constitution, amma sai constitution kuma zai hukunta Alƙur'anin. Ba haka bane? Shi ne ba shi lokaci da guri, ya ce dole a lokaci kaza da a yi shi, wanda Ƙur'ani ne ya kamata ya ba ma constitution ɗin wannan. Kaga yanzu an kaskantar da lamarin Alƙur'ani, banda kuma dukiya da za a kashe ta a lokacin da mutane talakawa suke da buƙata, wanda ba su da aikin yi jingim, gashi nan sun gama makaranta ba su da aikin yi. Wannan kuɗaɗen da za a je a karanta Alƙur'anin, da makarantun allon aka je aka inganta su, Allah zai fi son haka. Saboda Ƙur'anin dama already ana karantawa, amma muhallin karatun ne babu mai kyau. In ka je ka samu wani makarantar allon, in ka gani kawai ka san tsaro ne da kariyan Allah, amma da sun jima da mutuwa almajiran. Ba bayan gida mai kyau, wajen kwanciyansu babu kyau, ruwan da suke sha babu kyau, in ba su da lafiya babu inda za a kai su a tirtin ɗinsu mai kyau. Wannan kuɗaɗen da wannan tsangayoyin aka bi aka gyaggyara, Allah zai fi farin ciki da haka, sama da a ce a je a kashe kuɗi a tafi wajen kuɗin mota, a je kawai wani ma bai san wani ya zo ba. Mutum 30,000 ya da ka san su gabaki ɗaya? Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Da haka malaman da suke maganan nan suna yi ne don a gyara, ba suna yi ne don wai hasada ba, ba haka ba ne. Suna ji muku tsoron kada ku samar da wata bidi'a. Kuma duk wanda za a yi wannan abun ka rubuta, sai ka samu an samu saɓani na shari'a a wajen, sai an sa wa Allah subhanahu wa ta'ala a wajen. Ba mamaki ma za a zo ta karanto Salatul Fatihi maimakon salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki ma wani in a shi kaɗai ne a gidansa zai karanta Alƙur'anin cikin nutsuwa, amma in yaje zai dan a ce ya iya, riya ta shigo. Ba mamaki ma wani ya je wajen saboda kawai ya nuna ma wasu cewa ashe fa kuna zagin mu, to gashi kuma kun zo kun yarda mu musulmai ne, tunda kun kira mu mun zo mu haɗu. Me yasa tuntuni ba ku kira muka zo muka haɗun ba sai yau? Wani da gilli zai je wajen dan ya huce haushi zai je wajen. Abubuwa suna nan da yawa, amma malama da sunan nan wanda suke da ra'ayin haka, hala ko duk ba su hango wannan ba, hala duk ba su hango wannan ba. In ko sun hango, to Allahu ta'ala alam, hala suna da dalili da ya halatta haka. Don ka san yawanci waɗansu malaman ba sa tashi ɗabbaƙa maka ƙawa'id na usulul fiqh da ƙawa'id fiqhiyya sai in su da su yi abu. Amma in kai da ka yi abu da su ce to a kai yanzu ka zo ka sai su kewaye ka da ƙa'idodin usulu, amma sun da su yi a'a ba wani ƙa'idodin usulu, sai ce ai ba ibada ba ne. To me bambancin ku da sauran 'yan ɗariƙu da sauran wasu 'yan ƙungiyoyi da suke ƙirƙiro wasu ababe su ci abin shekara kaza, abin shekara kaza? Duk abin da musulmi zai yi bisa dalili kawai, kada ka yi dan ka burge wani, kawai ka yi dan Allah ne ya ce ka yi, don Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, ba don wani ba. In dai ana neman lada ne. Haka batun wai ka fito kana cewa za ka kushe ko za ka zagi wanda suke ci ganin cewa wannan abun gaskiya a tasa fahimtar ba haka ba ne. Saɓanin fahimta ba a wannan zamanin aka fara ba, kuma su za su fi zama mafiya zama kan daidai, saboda a baya duk ba a samu irin wannan ba. Muna so ne a kawo mana inda aka haɗu da Ahlus Sunna wal Jama'a da ɗan ɗariƙa da ɗan Shi'a, aka ce za a taru a karanta Alƙur'ani. Kawai gurin muke so, in an kama da gurin, wallahi al'azim mu an hutar da mu. Na da ma ɗan ƙalaƙato wanda hadisan da suka tabbatar da ayin ƙur'anin ya ce ƙarya ne, ya ƙaryata alƙur'anin ne ai. Duk ayoyin nan da hadisan aka haɗa su, ba haka ba ne? Duk wannan ayoyi da kake kallo cewa suka ji mun ji Annabi ya ce, ba wai Annabi ne aka sauko masa da kofin Ƙur'anin ya bar musu ajiye ba, ba haka ba ne?
Cewa suke mun ji Annabi ya karanta, an wane an wane, ni ma na ji, wane wane ma ji, sai a rubuta. To da hadisan ba ka alƙur'anin, kuma sun ce hadisan duk ƙarya ne. Me suke nufi kenan? Ayoyin ba su tabbata ba, ba su tabbata ba. Ba amma da su da a zauna karanta alƙur'ani warwaran kai. Amma da aje ne a zo wai mun yadda duka alƙur'anin mu ɗaya ne, eh to meye yasa ba za mu yi imani da shi ba? In mun samu jayayya mu koma zuwa gare shi a tattauna. Za a ware wakilai su tattauna, sauran mutane su ji yadda za a tattauna. Amma kawai a ji a karanta alƙur'ani wai Ƙur'an festival, to ku jira, Kirista ma sai sun shigo da nasu, kuma ko kuka buɗe musu ƙofa. Wannan ka rubuta a rubuce, su ma za su fito da Bible festival. Kai ka je ka rubuta. Yanzu musifan ma da muke fama da shi, wasu musulmai wai wasu kiristoci a rigan musulunci su ce maka wai su mahaddata ne, su waye, sun bar addini ne saboda kaza. Yanzu ka hau Facebook da waye, abin da ya fi ɗaga mun hankali kenan. Wallahi azim, fitintunin waɗannan mutanen ya fi sharri akan fitinan kowa a yanzu. Amma wai an bari, to su da zo su ma sai to suna da Bible festival, kuma ba wanda ya isa ya hana su. Da haka yan bidi'a su ma su ƙirƙiro su festivals ɗin kuma. A to kai wa halatta naka, ka kama inda aka halatta maka naka kawai. Babu, in babu bashi shi ma ta ƙirƙiro abubuwansa. Kaga yanzu addini ya koma ƙirƙire-ƙirƙire maimakon wa'azi, maimakon wa'azi ya koma ƙirƙire-ƙirƙire kawai, wanda kuma ba don haka aka sauka da addinin musulunci ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Mu dai muna tare da malamai wanda suka ce wannan abin bashi da amfani a yanzu, muna tare da su. Kuma kada su ji cewa wai su ne wai kaɗan. A'a, kam min fi'atin qalila, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi idhnillah. Za ku yi nasara. Ko mutum ɗaya ne ko ya fito ce wannan abin bashi da amfani, insha Allahu ta'ala Allah zai goya ma baya. Kuma daga baya za su yi ƙoƙarin su zo su gyara abin, ba zai gyaru musu ba, ba zai gyaru ba. A yi a wata jiha mana, sai me yasa da Abuja? Kai, Allah ya sauke. Damu dan taba karatu insha Allah ta'ala.